Kafar ka kafar mu.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Kafar ka kafar mu.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Mu bi jagoran mu.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Kana da masoya.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Kaya yi mugayya.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Gaba dai gaba manya.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Oga, fito masayaya.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Shirin ka shiri ne.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Oga, tsayin ka tsayi ne.
Madugu, kafar ka kafar mu, madugu.
Assalamu alaikum. To alhamdulillah, kamar yadda ka gani, kawai mutane ne masu zaman kansu da ra'ayin kansu a local government ɗinmu guda 16 wanda suka ga ya kamata su ma abin da Allah ya hore musu su ba da gudunmawarsu don gwagwarmayar taimakawa a kafa sabuwar gwamnati ƙarƙashin jagorancin shi jagoranmu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ɗan takarar gwamnanmu kuma gwamna na gobe in Allah ya yarda, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ni sanata insha Allahu. Suka kawo motocinsu, suka je suke yi musu leda su sa hotunan mu uku don tallatawa da ƙara jan hankali da ƙara tabbatarwa da duniya cewa Kano ta Kudu ta goyi bayan wannan canji da ake so a yi na sabuwar Najeriya tun daga jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.
Kaɗan ne daga cikin waɗannan motocin da aka zo da sunan domin a nuna maka da kuma fata cewar wannan zaɓe da aka yi maka, Allah ya tabbatar kai a matsayin shugaban ƙasa. Allah ya tabbatar da Abba a matsayin gwamnan Kano. Allah ya tabbatar da Kawu Sumaila a matsayin ɗan takarar mu na sanata. Nan bayan waɗannan motoci, ranka daɗe, akwai babura da za ka musu daga nan ɓangaren suma wani mutane suke dasi musu bana su ɗora hotonka da hoton Abba da hoton Kawu da hoton ɗan takarar da ya daga wani kamar kuma domin dai a yaɗa manufa a kuma kai ga nasara.
Your Excellency, kamar yadda kake gani yanzu nan haka, muna da list ɗin motoci wanda an yi musu bana da hotonka da hoton His Excellency Abba Kabir Yusuf da hotona, sama da guda 100 da kusan 20 da wani abu wanda suke zagayawa. Duk wayannan motoci mutane ne da ƙashin kansu suka zaɓi su yi domin ba da gudunmawa a cikin wannan harka taka. Wanda da tasa tsintsiya ce a ciki, amma wallahi babu shiri, mutane ya ga idan ya ci gaba da tafiya a haka to fa ba za a bashi yayi yawo ba. In motar haya ce, mutane da sun zo sun juya har tsoron shiga suke yi. Amma daga ran da aka sa hotonka a jiki zuwa yau, shi kansa miyarsa sai da ta canza don mutane da hawa motarsa. Wannan alama ce ta cewa talaka, Your Excellency, abin da ya zuba ido da kai ya zuba ido. Mu kuma da muka yi shahada muka haɗu don taimakon wannan gwagwarmaya taka, mun samu nutsuwa, mun samu kwanciyar hankali, mun yarda cewa har yanzu mutane abin da suke nema a Najeriya su samu jagora. Wallahi, Your Excellency, wannan al'amari ko mu ko kai, ba wanda ya san Allah zai albarkace shi ya kawo halin da ya kawo. Domin su mutanen Kano ta Kudu su suka fi ji a jikinsu, su ne manoma. Yau taki a nawa suke sayan sa? 30,000 suke sayan taki. Da haka, Your Excellency, wannan alama ce lokacin da 'yan takara suke rabon motoci, suke rabon babura, Your Excellency, target ɗin da mutanenmu suka yi a Kano ta Kudu daga Tudun Wada Local Government kawai, mutane da suka sawa baburansu banarka da tamu, to ga baki ɗaya yanzu sun doshi guda 150 a local government ɗaya kawai. So suke yi akalla akalla a samu babur 3,000 a yankin Kano ta Kudu wanda duk inda suka juya za a ganka a matsayin maganin mayu da matsiyatan Najeriya. Da haka, Your Excellency, ka je Abuja ka ci gaba da yaƙin neman zaɓe. Wallahi waɗannan mutanen mu a Kano mun fi ƙarfinsu. Ba ma buƙatar sai ka dawo. Kawai dai abin da muke so, wata ɗaya, wata 2, ka yi irin hiran nan ta awa 2 a gidajen.
Wannan babban matsalar muke so mu matsawo da mutane ita, amma ba za ta yi ba sai jama'a din sun ba da gudunmawa. A irin wannan lokaci muke kira ga dukkanin al'umma, musamman shugabanni, musamman waɗanda za su tuka waɗannan motoci da sauran motoci da za su biyo baya. Babban aiki yanzu daga nan zuwa lokacin da INEC za ta rufe ba da kati, lalle a yi amfani da wannan motocin A tabbatar da duk wani wanda yake son a ɗauke shi daga wani guri zuwa wani guri ya je ya rijista, a ɗauke shi a kai shi, musamman wanda ba shi da hali. Wannan kati, wannan rijista tana da muhimmanci. Kuna gani dai a waɗansu sassa na Najeriya yadda ake tururuwa, abin kamar yaƙi. To karfa a sake a mana sake da ba ruwa. Ko muna addu'a wannan motoci Allah ya kare su, wanda za su ja wannan motoci da fasinjoji Allah ya kare su. Ko muna addu'a Allah ya ba mu rai da lafiya mu ga shekara ta 2023, musamman lokacin zaɓen nan, a yi zaɓe, wannan mutane mu sassaƙe abubuwan da suka shuka. Wannan mutane ba su shuka alheri ba, sun shuka sabanin alheri, kuma kowa ya sani, har da su ma sun sani. Muna addu'a Allah ya sa wannan jama'iyya tamu ta NNPP mai alamar Najeriya da kwandon kayan marmari a ciki, wanda shi ya kamata duka kuma ku dinga sanar da mutane, musamman a ƙauyuka. Birane dai, saboda yau da gobe da rediyo da sauransu, ina zaton hanyar a ƙasar nan ma, ba ma a Kano ba, ba wanda bai da labarin wannan jama'iyya. Kuma zai wahala in dai ba mutane waɗanda suke irin dillalan mutanen nan masu saye da gano fili su je su gaya musu su sayar su nemi kuɗinsu ba. Ba na jin da wani mutum wanda zai taɓa tunanin, in dai da ragowar hankalinsa, ya ce zai je ya mayar da wa'annan mutanen mu sake komawa inda muke a yanzu ɗin nan. Kuma yanzu in ka sake zaɓen su ba, Allah ya sauwaƙe, gani za su yi ma haka ake so su ta sayar da kayan jama'a. Su sai su ɗauka hakan da muke tafiya haka daidai ne, ba abin da za su yi sai dai su ƙara. Saboda haka mun gode jama'a, salamu alaikum.